Astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh, kai tai. To wannan ana tsammanta maka tafiya aljanna. Hanyar aljanna ce na akwai wahala. Eh, kana tashi da daddare. To wani abu mai wahala kuma na tafiya aljanna shine wa fi amwalihim haqqun lisa'ili wal mahrum. A cikin dukiyoyinsu su 'yan aljanna akwai wani hakki na musamman da suke cirewa. Duk wanda Allah ya bashi dukiya, to Allah ya bashi chances na ya tafi aljanna, an bashi wata dama ya tafi aljanna, an taimake shi wajen ya nemi aljanna. Dukiya in ta ma amfani wajen neman aljanna ta yi amfani, in ba ta ma amfani wajen neman aljanna ba, sai gina duniya, to an yi asara. Kai abin da ka iya, duk inda ka ji wani fili an ɗaga, sai ka saye shi, ko wani kango, asara kenan. Wanda ka san har ka mutu ba ka shiga ka zauna a ciki ba, har ka mutu ce kana da kango, ana ma tallan kangwaye. Shine kawai inda kai dillale dama da sun ji wani fili a ce, "Alhaji, ga fili fa mai sauƙi, abun naka ya samu mazauka ne." Ya ce duk kowace anguwa kana da kango. A ga wuta ya haukace. Akwai wani aboki na, ina alkali a Azare, sai muka je ana rikici akan wani gona. Gonan ya kai hekta 200 da wani abu. Ana ta rikici, sai na ce zan je in ga gurin, tunda a aiki na alkali akwai gaban da in an kawo zaka je ka ga abin da ake magana a kai, in abu ne abin nan immovable, so zaka je ka ga abu. So ya ce za mu je mu ga gurin da ake magana a kansa, za mu je mu ga gurin. To sai shi abokin na ya raka ni, muna tafiya, muna tafiya, muna tsammanin mun fita a Najeriya ma, can wani jeji ne daga Azare din. Muna ta tafiya, duba mu zo wajen ba, sai wajen magariba muka isa. Eh, shikenan muka je, ina ne wajen? Aka ce nan ne. Abokin da ya kalle ni, na kalle shi, don mu gani muke wani abun bai kai ayi. Ya ce asara kenan. Ya ce yanzu mai shari'a kan wani duk ake ta wannan watanni, kowa ya ɗauki lauya, to su bar wannan ɗin, su bar waɗannan mana, ko ɗin su bar waɗaya, me za a yi da wani? Ya ce yanzu ni ina zaune Azare, ka ce ka ban wannan gonar, ita ce in me zan yi da ita? Noma ta za ka yi hekta 200? Ya ce gwara gaba 200,000 ma na san ka amfani ne. Ni ma mutu a zo ana rigima a ce gona ta ce a Melen Dige ko ina ne, ni ban taɓa sanin wajen ma, amma kuma ina ga babu wajen amma ɗin Najeriya ma, can wani waje ne da sai ka gaba. So wai akai ake rikici. Yace yanzu to wannan ɗin aka ce naka ne, hemi zuwa za ka yi ka zauna a ciki, noma shi za ka yi? Yace in banda ma shirme da Allah. Yace da Allah a cikin su a faɗa wa ɗaya, da Allah ya bar ɗaya. To rikicin da ake kuma su wai akan wani abu ne mai muhimmanci. Eh, kowa ya ɗauki lauya ana ta buga. To ƙarshen aka ce naka ne, me za ka yi da shi? In ban da ɗan adam da kankan ba, kai ta tara kangwaye ba iyaka, duk inda aka ɗaga ka saye, duk inda aka ɗaga ka saye. Banda ɗakin da zaka kwana, duk filayen da ka tara, me zaka yi da su? Eh, wata gona ka saya, wani kaza, wani gonar ma kai ma sai dai a je a nuna maka, kai alhaji. To me ka amfana shi? Kai ba iya noma ta zaka yi ba, ba komi ba, amma ka sayi wancan, ka sayi wancan. Ga inda zaka sayi fili na ma'in, ka tura kuɗin lahira, ka ajiye wani fili a can babba. Da kuɗi ake sayan aljanna. Duniya ma ka san he ka cire kuɗinka kake mallakan abubuwa, kake samun abunan na rayuwa. He ka nemi kuɗin, kuma in ka same su he ka fito da su. Kama ka gida ƙatoto. Ai ba kawai tuntuɓe za ka yi da gidan ba, ko tsintarsa za ka yi ba, zuwa ka yi ka gina shi. To aljanna ma gina gidanka za ka yi da kanka. Kana ta gina gidan duniya, baka gina aljanna komi ba. Sai gina gida, sai mutum ka ga ya gina gida, in zai ɗauko duzuriyansu su dawo gidan ba zai cika ba. Ko dan ba ni da kuɗi ne, ni kam akwai irin gidan da in ka bani ma sayarwa zan yi. Allah ya dai ka tara aljanu a ciki kawai, wata ran su make ka. In ka samu inda za ka kwana lafiya kalau, ai ka gama arziki. Yaushe kuma za ka kama wani gine-gine? Wani likita Azare, babban likita ne, ana ji da shi, yana fita ƙasashen waje yana aiki a fanninsa, ƙwararre ne. Ya tara blocks irin na alhaza wannan, ya samo kuɗi a Turai, ya je ya yi ayyukansa ya dawo, consultant ne. Inda zan faɗi sunansa a nan, duk wanda yake alaƙa da Asibitutukan nan zai san shi, shahararren likita ne. In dai aiki ne, operation na kariya a area nan ba babu kamar sa. Ana zuwa ƙasa ƙasa ke zuwa ke aiki. To sai a Azare he tara blocks wajen ko guda 10,000 ne, wai zai yi shi ma gini irin na zamani. Yana da gidansa lafiya kalau ya ishe shi. Wallahi ka tara blocks, shi ma zai gina irin beni da waye na alhazawa ma kama kan gidan nan da ake na hauka. Dan duk duniya ba inda ake gina wannan gidajen aye, kuma ba na neman kuɗi ba, ai a Najeriya in ka je bature in ya gina ɗakin da zai kwana ya ishe shi. In ka je ga gidan bature duk matsayinsa ya kai mamaki. Nan ne wai burgewa ne ka gina katon gida wanda ba za ka iya occupying ɗinsa ba. Bature ya dai kamfani inda za a na samun kuɗi, ya dai gina katon kamfani hawa wajen 20, amma gidansa kuma ya ga yanzu ko Dangote ya ba shi da katon gida wadda za a nuna shi na shahara ce yana da ya fi kowa katon gida. In ka ba shi gida ma sai rawa zai yi. Duk inda ya je hotel yake kama ce gidansa ɗaya a Kano, ɗaya a Lagos. A ya ce a London yaransa ƙananan yaransa da suke ƙarƙashin suna da gidaje in ya je London. Amma shi ba da gida, ya dai hotel zai je biya ya tafi abunsa. To a ne mutum zai gina ɗakuna ba iyaka. To shi ma wannan likitan ya tara blocks, sai da aka buga blocks ɗin ya sayi fili an shata an mazzane. Haka kawai ya ce to yanzu ni me ne amfanin gina gidan nan ne, ina da wajen zama. Ya ce kuma za ka gina gidan nan baka san ajalinka ba. Sai ce shi ya fasa. Akwai aboki na Alarma Nasiru, sai ya ce ka zo ka da yi blocks guda 500,000, ka je makarantar ka inda ka yi wani aiki da shi. A je gidan makarantar wane shi ma a ce zo ya ɗauki duk ya raba blocks ɗin a islamiyoyi, ya ce duk su ɗebe su. Wallahi blocks ɗin yanzu suna makarantar ma Nasiru suna ajiye. Irin inci 9 nan bugun injin ya yi su. Ya ce shi ya fasa gina gidan. Da Allah bai yi wa kansa hankali ba. Ai ya gina babban gida. Ma ya ga ana ta gasa wajen gina gidaje, ana ta mutum kullum a cikin gyara gida yake. Baka gyara gidanka da masauki, babban masaukinka ba, baka gyara kabarinka ba, baka gyara lahirarka ba. Aljanna da kuɗi ake sayanta. Wato ba wai kuɗinka ne zai baka ba, amma sai inda gaske kake neman aljanna ya zamo kana iya ɗaukan kuɗi. Akwai haƙƙun ma'lum, akwai wani haƙƙi sananne a dukiyarka da kake ɗauka kake bara. Kai yanzu da kake albashi naira 50,000, nawa ka ware wannan na neman aljanna ne? Sauran duka cinye. Nawa ne wannan kawai masallaci za ka kai? Nawa ne wannan kawai za ka ba wa wani ne mabukaci? Nawa ne wannan kawai a marayu za ka bayar? Nawa ne ka ware kawai wannan ba naka ba ne, ya fita a cikin bajet ɗinka? Kashi 5. To kashi 5 ɗin ma ka yi ƙoƙari, wani bai ba da ko kashi 1 ba. Ko kashi 10. Duk wanda yake da wata sana'a ko hanyar samun kuɗi yana ware wani abu, yana turawa can. Akwai akawun ɗin da zaka buɗe na lahiranka ne wannan, kana tura kuɗi can. Ba kawai kai duk kuɗin da ka samu dai kai ta ɗinka shaddodi kawai kana burga ba, kana ta gyara gidanka na duniya wanda ba za ka tafi da shi ba. So ‘yan aljanna Allah ya ce mutane ne da suke cire wani abu a cikin dukiyarsu na haƙƙi suke bayarwa, kuma a mutane biyu aka ce ka bayarwa. Lissa'ili, duk wanda ya fito ya roƙa, ya yi bara, ya ce ina nema, ka bashi. Kar ka koya wa kanka wani ya nemi abu a wajenka kana da shi baka bayar ba. Alheri zai ta wuce ka. Duk wanda ma ya zo ya tambaye ka ma, in ka bashi kanka ka taimaka, shi ka taimake shi, amma ka taimaki kanka sama da shi taimakonsa da kai. Wanda ya zo ce saboda Allah a bashi wani abu, ɗauki ka bashi. Ka ji haushi a ce wani mai bara ya zo, mai buƙata ya zo, baka da abun da zaka bashi. Wani abun takeici ne, ba wai ce kai wani ya dame mu, ka tafi ka tafi gaba. Wa amma sa'ila fala tanhar, wanda ya zo ya roƙe ka kar ka masa tsawa. Duk wanda yake roƙo da Allah ya taimake ka, kai ba kai ne da roba kana roƙon ba, ba za ka gode wa Allah ba. Kai yanzu wurinka ana ganin kai Allah ya rufa ma asirin da za a zo a nema a wajenka, ai ka gode wa Allah. Sai kai alhamdulillah, mu Allah ya rufa mana asiri har ma mun kai a tambaye mu ma, ai arziki ne ko? Ya ce kar kowa a bashi ya shigo gidan nan, yanzu za a zo a yi ta damun ka. Wayar sama ya saka a wani, akwai tsarin da za a saka maka, duk wanda ya bugo ma ba zai same ka. Ya su ta kawo maka complain. Ta kai ka samu ana zuwa da complain gaban ka, ai ka ji daɗi. Lissa'ili suna da wani hakki da suka ware suke bayarwa ga duk wanda ya tambaya. Shine as-sa'il, mai bara.
Shi musulunci balance ne yayi. Su talakawa an ce su tsoron Allah, wanda yin bara bai zama masa wajibi ba kada ya bara. Duk wanda bara bai zama masa wajibi ba yayi bara, to ya ci haram. Suhut fa suhtan ya'khudhuhu suhtan. Ya zama haram kake karɓa. Duk wanda bai cancanci ya bara ba, kawai shi dai dan ya more kawai ya ce Allah alhaji ban samu 2000 bane, wai kai kana da na banza, yana da kuma abin da zai ci, yana da komai, kawai shi dai ya ga da an ga wani mai mota ya faka, bari mu je mu karɓi. Duk wani mai kuɗi in ya zo cikin al'ummar sai aka ga an hana shi bacci, an hana shi sakat, da wanda ya cancanta ya roƙo, kai ka tabbatar kai mai roƙon kana cikin wanda Allah ya halatta muku roƙo. Duk wanda yake da wadata, yake da abin da yake da shi, ya wadatu da shi, haramun ne ya roƙo. Duk wanda yake da ƙarfi da lafiya wanda zai iya fita ya nemi abinci, haramun ne ya roƙo. Duk wanda kai ba makaho ba, kai ba kuturu ba, kai ba kaza ba, kafar ka biyu haka kawai, haka kawai ka kashe zuciyarka, kai kana cewa baka sara kenan. Wasu sun zo an kawo zakka, sai ya Rasulullah, mu ma a rubuta mu zakkan nan bana ba mu. Manzon Allah ya daga idonsa ya kalle su, fa wajadahuma ajladai. Manzon Allah sai ya gansu dukkan su lafiyayyu ne, kosasu, in garma ne kowannen su, madaka katti. Ya ce a'a, ai zakka ba a ce a bawa mawadaci ba, la haqqa li ghani, sannan kuma wala li qawiyyin muktasib, ko mutumin da yake da ƙarfin da zai iya fita ya nema, ba a ce a bashi zakka ba. In mutum ya zo ƙato lafiyayye ya tambaye ka ka bashi, corruption kenan. Sai a ɓata al'umma. Wanda ya fita ya kamata ya zama productive, shi ma zai iya nemo har ya ba a wani, sai ya zama ko 'ya'yanka ne. Idan shi yasa shari'a ta ɗora maka ciyar da su zuwa su kai ƙarfin su. Idan yaron ka ya kai shekara 15, in ka bashi abinci ɓata shi kake. Dunan wanda yake da ɗan shekara 15, Allah bai ɗora maka bashi abinci ba. Dama kafin ya kai shekara 15, na ga wani yana harara ta abun shan ruwan ka ko? Duk wanda ya kai shekara 12, 13, ya ka fara koya masa sana'a. Kafin ya kai 15 sai ka yaye shi. In ya kai shekara 15, lafiyarsa kalau. Wanda kawai yake ci gaba da cin abinci a gidanka bayan ya yi shekara 15, mutum biyu ne. Wanda ya kai shekara 15 ba shi da lafiya, ba lafiyayye ba ne, ko Allah ya baka ɗa kuturu ko makaho ko wani kuturu ko wani abu dai mai dai lalura, zaunanne ne yaron baya iya tashi, to wannan shi yaka ta ci da shi, Allah ya ɗora maka jarabawa. Shi kuma sai kuma ya mace, ita kuma sai kayi auren ta tukun ci da ita ya sauka kanka. Dan bata samu miji da wuri ba ma za ka yi haƙuri kana ɗan bata tuwo, amma kana ɗan bata kaɗan kaɗan dan ta yi tafi da miji. Sai na daina miki kayan sallah, abinci kuma sau ɗaya za a baki, ai sadaka ne, ko sau biyu.
Malam, in ulcer ta tashi ba.
Ulcer to ai duk dan ta ai ulcer tana tashi na tafi da miji, in ba ta ulcer na za ta fi da miji. Akan kai ulcer ya gware ta yi, ai ka ci gaba da bata. Shi yasa ba za mu tara abu, mutanen mu ba ma tara abu. Mutum baya arziki, mutum wahalan da yake tun daga ran da ya haife shi har dan har uban ya mutu bai ci amfanin 'ya'yan ba. Ai wanda ya kai shekara 15, ɗayan biyu ne, ko shi ya taimake ka ko kuma aƙalla ya taimaki kansa in bai taimake ka ba. Sai ya ce to shikenan, yanzu ne an yaye ka, in kana da kuɗi ka masa aure, in kana da kuɗi ka bashi jari, baka da shi ka dai koya masa dai sana'a. Ce to wane, ka dage fa, yawa ka dage, kaga ka girma, ya kamata ka zama mutum, za ka iya kula da kanka in na mutu fa. Shi yasa mutum ya mutu ya bar 'ya'yansa ba su iya komi ba, wai boko kawai ya kai su. Sun yi boko, suna da takarda, wannan na digiri, wannan NCE. Ai ba kawai baka taimaki ɗanka ban ka koya mara NCE, bai iya komi ba NCE. NCE an daina zamanin ta tun lokacin su 'yar aduwa. An gama. Duk wanda yake da yaro ya koya masa sana'a kawai, shine NCE, shine digiri. Ɗanka ya iya sana'a da zai iya riƙe kansa, ya dogara da kansa, to ka taimaki ɗanka, kai ma ka taimaki kanka. Kana da yara, kai a waye gari ya dawo daga kai hemamansu ne, duk ka aurar da na aurarwa, yara maza kuma kowa ka sallame shi. Amma ya ga mutum ɗan shekara 30 ana ba shi abinci a gida sau uku, sau uku. To dan Allah, wace rana ne zai zama mutum? Wace rana? Sai ka mutu? In ya ga uwar bari, in ya mutu aka ɗebi gado aka bashi, bai iya komi ba, su ma ya batar. So sai mun gyara wannan tunaninmu akan tattalin arziki. A musulunci Ana ciyar da mutum ne ya kai shekara 15. Kuma ba a ba da sadaka, musulunci bai yadda a ba da sadaka a mutumin da yake da lafiya ba. Haka kawai lafiyar ka kalau, in an baka buhu za ka iya ɗaga shi, ka ɗora a kafaɗarka, ka kai shi bakin tasha, ka girgije ka dawo. Amma kuma wai kana neman wani alhaji ya taimake ka. Ka fita ka nema, sai an nema ake samu. In ka fita a hanyar neman ka, sai Allah ya wadata ka. In ka zauna kuma, arzikin ba zai zo ya same ka inda kake ba. Sai ka fita kana nema, sai ka dawo da arziki. Tsuntsayen gari ya waye, ai furawa suke su shiga nema. Amma wani yana kwance, wani a caɓa yake fa da mashin, amma wani ya zo in saya wa ɗansa magani, ya wuni yana jira na, kuma da mashin ɗin a caɓa ya kafe ta. Allah, wannan ba rashin basira ba ne? Yanzu zagaya yake yana neman a caɓansa da Allah bai sa wai 2000 ne kuɗin magani. Gadaran sa shi classmate ɗina ne, ni yanzu mai kuɗi ne, an ce ni alƙali ne, saboda haka zai zo ya karɓi haƙƙinsa. Eh, to dama na taɓa bashi, shikenan da ya zo wannan ya ta jira na, ya ce a habawa ne, habawa ne. Tukuma tukun waye ɗora maka sai magani a ɗan wani dan Allah? So balancing ake. Mai arziki ba wai an ce shi ke mutum yana da kuɗi kawai ku je ku ta karɓa ba, da wanda ya cancanta ya karɓa, da wanda bai cancanta, wanda suka cancanta. Shi yasa wanda bai cancanta ba ya zo ya karɓe, kaga wanda ya cancanta ba zai samu ba kenan. Eh, so bara musulunci ya hana sosai. Bara yana cikin kaba'irul dhunub, yana cikin abubuwan da suke jawo mutum talauci. Duk wanda yake bara ba zai taɓa arziki ba. Kar ka zama ci ma zaune. Mutum ka ce ya baka aiki ka masa, ba wai abu nan ba ka ce ya baka kuɗi ba. Abdurrahman ibn Auf, tycoon a Madina, a Makka babu irinsu a 'yan kasuwa jigajigai na ƙasashen waje, 'yan kasuwa da suke fita ƙasashe su yi safara. Da suka koma Madina aka yi hijira, ya bar dukiyarsa da ransa kawai ya tafi. Kai yanzu ka yi jihadi a wannan hijira, ka bar kuɗinka ka koma wani gari saboda addininka, ka tsira da addininka. Da ya je Madina, he manzo Allah ya haɗa shi da wani. Dama duk wanda ya dawo daga Makka, manzo Allah zai haɗa shi da aboki a Madina, ya ce to ga ɗan uwanka an baka shi, tunda shi ba shi da ɗan uwa, bai san kowa ba, kai zaka riƙe shi har ya samu. So sai aka haɗa shi da Abu Ayyub al-Ansari, in ban manta ba. Ya ce masa to ni ina da shago a kasuwa, mu je sai in baka rabin jari na, kai ma kana juyawa. Ina da gona, zan baka rabi, ina da ciyawa. Ya ce kawai kai ni kasuwan, kawai in je na yi sobe, ka nuna min ina ne kasuwar kawai, dulluni ala so ko dullani ala so, nuna min kawai ina kasuwa take. Suka je, ya zazzagaya, ya zazzagaya, ya duba opportunities. Ka zama wayayye, ya gane me zai na kawowa ya samu kuɗi. Kafin a yi nan da nan, duhe da ya cinye kasuwar garin, ya fi kowa ƙarfin arziki a kasuwar. Bai karɓi ko kwabon kowa ba, ya je dudduba, ya sobe me suke buƙata, ya za a yi, wani kaya za mu kawo musu mu samu kuɗi. Kai yanzu a unguwar ku ka duba me babu, me za ka na kawowa, me a unguwar nan babu shi. Yanzu duk unguwar nan akwai mai sai da kayan miya? Duk unguwar nan akwai gidan da ba a sayan kayan miya? Gida ɗaya inda su ba sa sayan kayan miya. To yanzu wani saurayi ba zai ɗauki ₦20,000 ya je ya gwada ba, ya sayo albasa da tattasai da attarugu, ya ɗaura barkono, ya zauna ya ga abin da Allah zai yi ba? In ya kama nan ƙofar maji daɗin nan ya yi shiru, wallahi wata rai ka biya wani Maka da wannan sana'ar, wallahi ka biya wani Maka. Allah, ba wai kai ka je Maka ba, Allah. Amma kowa ya rena ƙaramar sana'a, kowa sai bara. Baban ka kace jira an yi albashi ya ɗauki wani abu ya baka. Sai ka ce baba, eh, in an yi albashi ina son ka ban 20,000 bashi, zan yi jari. Wa yaro ya yi hankali ke. Sai ka ce to na baka 10 kyauta, 10 bashi, ya je ya fara. Amma bara, shi mai arziki an ce duk wanda ya tambaye shi ya bayar, musamman ya cancanci a bashi, ka bashi dan ka nemi aljanna. Shi yana cikin hikiman da yasa Allah ya yi mu, ya bambanta mu arziki, wani yana da shi, wani ba shi da shi, saboda wanda ba shi da shi din, me shi ya samu ladansa, ya samu aljanna da shi. Kai kuma da bakka da shi din, kai in kai haƙuri da babun kai ka shiga aljanna. Mutanen kirki magabata ba sa tambaya, ba sa roƙo, ko suna cikin wahala. Shi yasa aka ce ka bayar Da wani abu na dukiyarka, lissa'ili, ga mai bara, wal mahrum, da wanda aka haramta masa yin bara, da wanda ba zai iya fitowa ya bara ba. Wallahi wani ko zai mutu ba zai tambaye ka ba. Kai ka ɗauka duk wanda bai tambaya ba yana da shi ne? Akwai wanda in ba shi da shi wani zai ji, akwai wanda in ba shi da shi wani ba zai ji ba. Wallahi kowa ba zai ji ba. In kana da 'yan uwa kana dubawa, duk wanda ka ga, to mutumin da albashinsa naira 40,000, yana da 'ya'ya wajen shida, sai ya fito ya ce ma shi mabukaci ne? Ka san iya albashin yake yi, sai ya gaya ba. Ta'rifuhum bisimahum, akwai alama da kake gane mutum yana da buƙata. La yas'aluna an-nasa ilhafa, akwai mutanen da su uhsiru, ba sa iya tambayan mutane, ba zai fito ya tambaye ka ba. Yana jin yunwa ya kawai sai ya sha ruwa ya kwanta, ya ta juye juye har gari ya waye bai ci komai ba. Amma yana da ƙani, yana da wa, yana da makwabci, yana da aboki wanda yake da kuɗi. In ya je dai su gaisa kawai, lafiya, ya tafi abunsa. Eh, amma ba zai iya fitowa. Kuma waɗannan duk wanda ba sa roƙo, to Allah ya lamunce musu aljanna. Duk wanda zai iya bari roƙo, ko da ya cancanta ka roƙon, ka bari kawai. Kar ka tambayi kowa komai. Manzo Allah ce, waye zai min wannan alƙawarin ya zo mu yi haka cappa? In dai ka min alƙawari, to kai dan aljanna ne, kar ka tambayi kowa har ka mutu. Abubakar yana cikin wanda ya yi wannan alƙawari. Abubakar, sai na Abubakar, in yana tafiya akan raƙuminsa, bulalansa ta faɗo na raƙumin, ba zai iya cewa wani, saboda ya yi alƙawari wa manzo Allah ba zai roƙi kowa komai ba. Sai ya sauko, yana khalifa, ba zai ce kai miƙo min ba, sai ya sauko da abunsa, dan dai kar ya tambayi wani ya masa wani abu. Yanzu wani watan na aka yi shekara 20 yana aiki ba taɓa cire shi albashi ba. In aka cire shi na wata ɗaya, eh, fatan akuya kawai zai nema ya rufa. Dan da wanda ya kai, akwai wanda ma ba su kai ma ka tambaye su ba wallahi, in ba dai kaskanta kai ba. Shi yasa mai roƙo zai tashi ranar kiyama fiskansa ƙwarangwal. Ya ba wani da Allah, wallahi an cire ni albashi ai. To da da ake baka waye sani da ba cire ka ba? Sai kai shiru kawai, ka zuba wa Allah ido. In ka fita sai ka koma shushaina kana neman abinci, ya fi mutunci. Wani da ya zo roƙo tambayar manzo Allah sallam, sai ya ce masa ya ba da mayafinsa, ya karɓa sai ya sayar. Ya ce a je a sayo masa ruwan gatari, a je a kawo itace, aka gyara. Manzo Allah ya haɗa, ya ce je ka nemi abinci, je ka nemi abinci. A ranar da ya je ya kawo itace ya sayar a Madina, sai da ya dawo da kuɗin kayan sanda aka cire aka sayar, kuma da rabin kuɗin da ya samu, kuɗinsa sun dawo. Yanzu ne da 20,000, wallahi in ka fita kana nema da gaske, kana nema ka dogara ga Allah, sai a rana kana samun naira 3,000. Na sha interview da masu yawo suna talle. Akwai wanda na tare shi yana sai da dabino da kwakwa, iya abin da yake sayarwa. Na tambaye shi jarinsa nawa ne, ya gaya min. Na ce masa nawa yake samu a rana, ya gaya mu. He, a lokacin da na yi lissafi, wallahi albashi na a wancan lokacin da abin da yake samu, abin da yake samu ya ninka albashi na. A lokacin albashi na 30,000 ne, amma ya ce min kullum yana saving 2,000. Akwai ɗan acaɓa da duk rana zai iya ajiye 5,000 nasa. To wani ma'aikaci ne yake samun 5,000 a rana, 300,000 a wata? Waye shi? Duk wani wanda kaje ganin sa ya isa a gwamnati, in ya gaya ma albashinsa. Akwai wanda darekta ne a wata ma'aikata, ya yi ritaya, ya ce min pensionsa 80,000 ne, ya nuna min a wayansa na gani. Ya kai ƙurewan aikin gwamnati a jiha naira 80,000. To me yankan farce ya fi shi? Shi ana ranka ne da darekta. Eh, darektan wahala ba. Ai mai yankan farcen shine darekta na gaskiya, shine ranka ne da darekta. Wani ma'aikaci ne, abokina ne, babban ma'aikaci ne shi ma a wata ma'aikata. Sai dan a ya ɗauke shi, sai ya ce masa wai za su je su ne, yana neman wani ne, wallahi yana so a daren nan ya sa kuɗi yake nema, wallahi urgent. To dan acaban dama suna yi da shi mutumin nawa, sai irin yana buɗa masa, yana masa hira, sai wallahi wani abu ne ya taso min a daren nan, Allah ya sa da in same shi, kai ni gidansa, na kira shi a waya bai ɗauka ba. Sai ce akan ni nawa ne kake nema? Ya ce masa wallahi 60,000 nake nema. Sai ce to ai da ka gaya min ai sai in baka aro. Ya ce kai din a ina zaka samu? Ya ce dan a tawa ne wallahi ke ya sana'a sa kenan, kuma wallahi matansa biyu, kowace da 'ya'yanta, kuma a gidansa yake na kansa, mashin ɗinsa ne a nan layin Muhammad Labi yake dan a taɓa. Shi ai kansa yake yi, shi ofisa ne.
Shikenan ya ce masa, ranka ya baka mana, in dai wannan ne mu koma, zan je gida in kawo maka. Ya ce a ina zai sa? Wallahi ina da kuɗi a je za a samu, in ma kana son sama da haka zan baka. Ya ce min to abin da ya fi bashi mamaki ma, da ya ɗauki 60,000 ya bashi, ya ce masa kawai ya je hiran da ya samu ba. Ya ce kawai duk da ka samu aje suke, wallahi ba abin da zan yi da su, ranka ya je kawai. Ya ce min kwana yana tunani. Ya ce mu ana ta ganin mu da riga, ana ta ranka ya daɗe, ashe ga sunan. Ya ce yanzu wannan kuɗin, ya ce wallahi aje suke, kawai ka je ka duran da ka samu kawai ka da. Ya ce ko bai taɓa tambaya na ba, yana mun taɗin ne ni. Shine ya ce masa to ai da suna zance, ya ce masa wallahi duk ranar duniya na aje 10,000. Ya ce duk ranar duniya wallahi na aje naira 10,000. Ya ce in zan samu 10,000, ya ce ina noma. Ya ce nawa zan kashe a gidana? Ya ce wallahi duk rana zan aje 10,000. In mashin na ta ɓaci, in taya ne mai duka ɗaya ne, zai je ɗakin matarsa ya ɓallo ya cire kuɗi ya je abu. To amma kai ba za ka yi a taɓa ba, kai Musa ka yi digiri ko? Yanzu yana jin kunya, in ma a caɓon yake ta ƙure mara, akwai inda in ya je wata ta tare shi zai ce mata a'a ba a caɓo ba ne. Eh, ya ce a'a ba a caɓo ba ne fa, ina ɗan shawagi. Eh, ko kuma ya je ya sauke ta, ya ce a bar kuɗin kawai. Ina ba sana'a ba ne wannan. Eh, sai a ki bar shi kawai. Ai ko in ba da yawa banka ka ɗauka ba, dai ka yi ragi. Ce to 200 ne amma ka 150, ko ka ce ga 50 na rage ma. In ya ce aje ka, ka ce to. Amma kashin dankali, kowa baya so ya sana'a, kowa baya koya wa 'ya'yansa sana'a, sai mu zama mabarata. Ba inda ake bara a duniya kamar Northern Najeriya, kowa mai bara ne. Sai ka ga mutum, wallahi wani da ya zo a kotu na Azare, aka ce yana son gani na, da mota ya fakin, da wani riga na alfarma. Sai na tsori ta, na ce wannan na daga Abuja ne, manyan mu ne, ko na yi laifi ne zo a ɗauke ni? Aka ce yana son ganin ka, kuma mai sarauta ne Azare. Ce wanin kazan kaza ne ya zo shi ganin ka. Wallahi na kori kowa a ofis, na ce a ce ya shigo, yana shan kanshi. He da muka gaisa muka he ce min nake wallahi zan je Bauchi ne, ba da kuɗin mai. Kut da ji gaban sa a kulle shi. Sai aka ce min ai yan birni dama in za su fita roƙo sun sa kaya da turare, su ɗauko mota an wanke ta, sai mutum ya zo ma shirin. Ya ce kut, wallahi shine na zo ko 10,000 samu wajen ka ɗan yi tofin tafi Bauchi. Na yi shuru, sai na ce ya je bari zan ya jira ni a waje. Shine na ci gaba da uzuri na. Ya leko ya ce yana nan fa, ya ce wannan nan ai ba zan ba shi amsa ba. Ya dai gaje tafi. In dai ya yi niyyar Bauchin kaga ya tafi, in bai yi niyya ba kuma sai mu ta zama, tunda ba ba da ajiyar kuɗin mai ba. To roƙo ka kiyaye shi. Amma wanda ya roƙa da wanda bai roƙa ba a bashi. Manzon Allah cewa ya lisa'ili haqqun wa in ata ala faras. Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi. In mutum ya zo roƙo ko akan doki ya zo, a wancan lokacin shine mota kenan, kana da shi ka bashi. Eh, ka bashi. In mutum ya zo ya roƙa, in dai har ya roƙa ya cire ya sa wa kansa wani rigan kaskancin. Kaskanci ne kana roƙon mutane, ko an baka balle ma aka hana maka. Kuma mai bayarwa shine mafi alkhairi, ba mai karɓa ba. Kar ka zama kai mai karɓa, ko an baka ma ka karɓa to kai ne makaskanci. Duk wanda ya baka ai shikenan. Shi yasa mutum mai karamci ne ma baya karɓan kyaututtuka a hannun ƙananan mutane. Akwai wanda ya kai in ya kai ma kyauta ne ma za ka karɓa, amma ya ka je abokin ƴaƴanka kana roƙon sa wani abu, ai kaga baka mutunta ƴaƴanka ba. Eh, wanda zai iya zuwa goranta wa ƴaƴanka ko ya goranta maka. So alama ta ƴan aljanna, sifa ta ƴan aljanna shine bayar da dukiyarsu ga wanda ya fito ya roƙa, wal mahrum, da wanda bai roƙa ba. Domin manzo Allah ya ce al miskin alladhi laysa lahu ma yughnihi wala yu'lam makanuhu fa yutasaddaqu alayhi. Ainihin talaka ba shine wanda yake zuwa ya ce da Allah a bashi ba, da Allah a bani ba. Ainihin wanda ya kamata ka bawa shine wanda bashi da shi din, bai da abin da zai wadatar da shi, amma shi baya fitowa ya nuna bashi da shi, baya roƙon mutane balle a ɗauka a bashi. To kana dubawa a mutanenka, ce wane fa ɗan uwana ɗin nan banda aiki ba abin da yake, ko kuma ƙaramin sana'a yake, yana da ɗawainiya, duk da bai fito yana cewa da Allah wane ka turo min kuɗi ba. Yanzu wani ya ta turo ma account duk wata ɗaya wata biyu kamar ya baka ajiya, da Allah dan turo min wani abu mana.
To sai ka duba wanda suke class ɗaya, wato shi matsayinsu ɗaya ne, shi ma irin sana'arsa yake ko irin aikinsa, bai taɓa tambayan ka ba, to shi ma ya ka ɗauka ka bashi. Wane gaskiya kawai baya roƙo ne bana, amma ya kamata a ce an taimake shi, ba yi da shi. Sai ana duddubawa. Eh, ba sai ya fito, wani sai ya fito ya faɗa sai ya mutu. To da wanda ya roƙa da wanda aka san ya cancanta, ana zaƙulo mutane, ana duba wanda suka cancanta, kana dubawa sai ka aika wa mutum yadi. Yanzu akwai wanda bai da yadin sallah ma ba zai faɗa wa kowa ba, ba wanda zai gaya ba. To ta yadi yake yi, yana neman abin da za a sha ruwa yau a gidansa, to ya ka ɗauki yadi ka aika ma. Akwai wanda kuma tun kafin azumi dama ya tambaye ka, wane ka ɗuba na fa, wallahi ba ni da kayan sallah. To ka haɗa, sai ka duba wani wanda suke irin matsayi ɗaya wanda bai tambaye ka ba, sai ka duba irin su sai ka bayar. Eh. So kai kar ka koya wa kanka roƙo, mummunan ɗabi'a ce. Sannan kuma kai mai arziki, kai kuma kar ka koyi rowa. Wanda ya fito ya tambaya ba shi, wanda kaga ya cancanta ya wannan shine ka kama hanyar aljanna gadan gadan. Kana dubawa kuɗinka ka zare ka bayar, kana dubawa ka sai abinci ka bayar. Fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba wa atal mala ala hubbihi wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Duk wannan yan aljanna ne, aikin su ne ka ɗauka ka bayar abin da kake so ala hubbihi. Dan adam Allah ya sa masa abin nan hubbu shahawat minan nisa wal banina wal qanatir al muqantara. Kowa yana son kuɗin sa, amma ka ɗauka kana son ka bayar a wani. Ka ɗauka ka bayar. To da wannan ake samun aljanna. So nake mu gama surar nan zuwa jibi, amma ban mu ta yi. Wa fil ardi ayatun lil muqinin. Muna tsaya mu ta bayani ne saboda ba wai a ce an gama suran. Fatan mu shine abin da muke faɗan ya zamo ya mana tasiri. Ɗaya biyu mun samu wani abun da za mu yi aiki da shi. Aljanna kowa yana so, yadda kowa yake son nan, to ga hanyarta. Ba za ka ce kana so kuma baka bi hanyar ba. Alamar da gaske kake yi shine ka ɗau kuɗin ka kai ta sadaka, ka ta tashi cikin dare kana salloli, ka ta tashi ƙarshen dare kana istighfari. Sai Allah ya ce wa fil ardi ayatun lil muqinin. A cikin wannan ƙasar da Allah ya halitta akwai ayoyi da abubuwa na mamaki da abubuwa na ikon Allah, amma ga wanda suke masu tsoron Allah, wanda suke da yaƙini akan haɗuwarsu da Allah. Ƙasa in ka duba ta, awalam yarau ila al-ardi kam ambatna fiha min kulli zawjin karim inna fi dhalika la'aya. Ka zauna ka ga ƙasa kawai yadda Allah ya shirya ta, da irin yadda Allah ya yi ta nau'i daban-daban, da irin abubuwan da suke fitowa daga cikin ta nau'i daban-daban. Wannan ya ishe ka ya zamo maka izina, ya zamo maka wa'azi. Wa fil ardi qita'un mutajawirat wa jannatin min a'nabin. Ka duba yadda Allah ya shimfiɗa gonakai a bayan ƙasar nan da abubuwa na shuke-shuke daban-daban, nau'i daban-daban. Ƙasar kuma ita ma wa garabi busut, ga ta nan mukhtalifun alwanuha, nau'inta daban-daban. Ƙasa akwai wadda za ta yi gini, akwai wadda ba za ta yi ba. In ka ɗauko injiniya, civil engineer, sai an zo an yi sobe, sai a ɗauki ƙasa a je a gwada ta alab. Kai ne yanzu kawai baka da kokobo, sai ka je kawai ka sayo yashi kawai ka kama gini. Bayan wani lokaci an yi iska ya faɗi. Sai dama an ɗauki ƙasar wajen za ta ɗauki ginin, wani irin gini za a yi, mai nauyinsa, ya ƙasar take. Wanda ya san soil, ka je ka tambayi malamin gidan gona da ya san ƙasa. In shuka za ka yi, yanzu Alhaji Fada ɗaukar sa ne har gona na mai nisa wajen kilomita 25. Muka je na ce masa me zan shuka a wannan wajen, ya tattaɓa ƙasan ya gani, ya zagaye gonan. Haka ne Alhaji Fada? Na haɗa shi da yaro suka je aka yi ta zagaye gonan. Ya ce wannan a yi kaza, in dawa ne a yi mai wadda ba ta nuna da wuri saboda kar ruwa ya cinye ko kaza ko kaza kaza. Ya babba da analysis ɗinsa, kuma suka yi amfani da rinka ɗura gona. Eh, gonar tana nan.
A na ce wani ko suna gona.
Menene? Ni na gona? Ni ban na ina? A inda nake nan buhu yake.
Ya fasa gona, mu je mu ɗauka.
Ai to.
Mu je mu ɗauki zakka ai.
Saboda haka ƙasa nau'uka ne daban-daban take da shi, nau'uka daban-daban. Eh, dai a maka broadly a ce ma ƙasa ta kasu kashi kaza, amma nau'in ƙasa nau'i ne mabambanta. Duk inda ka je a duniya akwai irin sinadaran da ƙasar su take da shi. Shi yasa da inda ake noma da bincike da ilimi, sai a noma wuri kaɗan a samu abu da yawa. Kai kuma nan da ake katilan makatulan, kawai zuwa kai ka share waje kai ta yi, sai kai katon waje ka samu abu ɗan kaɗan. Saboda haka ƙasa, wannan ƙasar da muke gani, Allah ya ce akwai abubuwa na ayoyinsa a cikinta wadda masu tsoron Allah, masu yaƙini da Allah suke gani, suke kuma ɗaukan wa'azi a cikin waɗannan abubuwa. Akwai ƙasar da take riƙe damshi ko wanda ba ta riƙewa. Haka yin lambu za ka yi, in ka je aka nuna maka wani waje, kullum sai ka yi bayi. Yanzu wanda zai yi shinkafa ai sai ya je ya samu. Yanzu ba da aka yi wani waje muka yi shinkafa, ai hanyar wajen ma ba mu ƙara bi ba. Kullum sai ka yi bayi kafin ka isa gida ma bushe wajen. To kaga inda da ilimi ba za ka je wannan wajen ba. To ƙasa kowace da irin abubuwan da Allah ya halice ta da su na sinadarai. Akwai inda kowane taki ka sama ba zai amfani ba, akwai inda kuma baya buƙatan takin. So wannan duk Allah ya halicci ƙasa da nau'ukanta daban-daban saboda ta zamo mana aya, abun lura da gane ikon Allah da girmansa. Sannan wa fi anfusikum, Allah ya ce sannan a karan kanku akwai ayoyi da ya kamata ku lura da shi. Kai ɗan adam, ka duba yadda Allah ya halicci ɗan adam. Ba halitta mai ban mamaki da ɗan adam. Duk girman halitta da Allah ya halitta, ɗan adam a cikin halittun Allah ɗan ƙarami ne, tiny. Akwai halittu manya-manya wanda za su haɗiye ka, su haɗiye banza. In ce kifi ne ya haɗiye Annabi Yunus. Akwai kifin da yanzu na ce ya kai garin nan, wani ya ce kai wala a rage. Eh, ya ce a dawo dai kamar masallacin nan. To tunda iya shi ka sani, kai a tsaya nan. Amma akwai jirgi, akwai kifin da guda ɗaya ke rayuwa a cikin ruwa, wallahi duk garin nan ba za a cinye naman sa ba. A kawo shi a yayyanka shi a raba naman, duk zai kwana naman, ba za a cinye shi ba. Akwai halittun Allah manya-manya, amma halitta mafi ban mamaki halittar ɗan adam. Ɗan adam wata halitta ce da Allah ya nuna gwanancewansa akai. Shi yasa ɗan adam yake abubuwan mamaki. To ba ɗan adam ɗin ba ne kamar yadda muka ce abun mamaki, wanda ya ɗan adam ɗin. A cikin halittar ɗan adam da yadda Allah ya halicci ɗan adam da sinadarin halittarsa da yadda halittarsa take tasowa da inda ɗan adam yake iya kaiwa a wannan duniyar, akwai ayoyi da ya kamata ka lura da su. In ka zauna ka dudduba halittar ɗan adam, ka duba yadda ran ɗan adam take da halittansa da ransa, irin injunan da suke jikin mutum. Kai yanzu ba dai tafiya kake ba, kai ka san injunan da suke aiki a jikinka. Zuciyar ɗan adam tun ran da aka busa masa rai tana aiki ba ta tsayawa. Duk da ta tsaya ka mutu. Akwai wani injin da yake aiki ba ya huta? Yanzu ka kunna janareto zai shekara yana yi, irin da mai kanon nan babba mai tsada. To da kansa zai mutu, zai rushe ma ai, ba zai ƙara yi ba ma in ka dame shi. To amma zuciya tana ta aiki. Ka duba idon ɗan adam yadda yake aiki. Ka je ka ji irin jijiyoyi da wayarin ɗin da aka buga a cikin wannan. Ka je ka ji iya kwakwalwar ɗan adam akan ta wani yake zuwa ya kwarance ya zama likita ne na ƙwaƙwalwa, amma har ya gama zamaninsa bincikensa bai gano wasu abubuwa na hikimar Allah a cikin kwakwalwar ɗan adam ba. Kai ka san me a cikin kayan kan nan ko kai ba ka sa hula ba kawai ka ta tafiya. Yanzu ka ci abinci ka san processes da yake undergoing kafin ya dawo a cire taya a tace mai amfani, injunan da suke amfani a jikin su tace abin da jikinka yake buƙata, su tace abin da jinin da Allah ya halicci dan adam da shi. Ka je ka ji jini nau'i nau'i ne, yadda jini yake gudana a jikin dan adam da hanyoyin da Allah ya masa a jikinka yake yawo. Yanzu ya ɗebi jinin wani aka sa a wani, mutuwa da yi wallahi. Jinin ba iri ɗaya ba ne. A jikin jini ake gane cuta da take jikin mutum, a jikin jini ake gane abubuwa da yawa a jikin ɗan adam. So ka duba halittar ɗan adam da irin abubuwan da suka shafi ɗan adam, da yadda Allah ya bambanta mu, kowa nau'insa daban ne. Kowa in gani ne, in ji ne, Allah ya bambanta ka da wani. Wani ya fi wani ji, wani ya fi wani gani, wani ya fi wani ƙarfi, wani ya fi wani kowa, wani ya fi wani, kowa da gwanintarsa. Cin tuwo, wani tuwon da zai cinye a nan ɗan siriri ne ba, nan ku uku ya ku kasa cinye. Yanzu alaran wahala sai ka ga abincin da zai ci ba zan iya cinyewa ba, kuma ga na fi shi kauri. So Allah ya bambanta mutane, ginin jikin mutane mabambanta, ɗabi'unsu mabambanta. Ko Hassan da Husaini ne a bambance suke, ba iri da suke ba. Allah ya ce afala tubsirun, yanzu ba za ku rinka zama masu basira ba, kuna lura, ba za ku zama masu lura ba.
Kuna duba irin waɗannan ayoyi don ku gane girman Allah. Wa fis sama'i rizqukum. Sannan arzikin ɗan adam daga sama yake zuwa, ba a ƙasa ba. Duk wani arzikin ɗan adam daga sama yake zuwa. Ruwan sama da yake saukowa shine sinadarin bada arziki wa ɗan adam, shine sinadarin samar da abinci wa ɗan adam. Da ruwan sama ake samar da duk wani abin da ka gani. Yanzu rigar kan nan ai ruwan sama ne samar da shi. In ce auduga ce, in ce kaza ce, roba ce, in ce kaza, in ce mene, duk wani sinadari yana da buƙatar ruwan sama, kuma ruwan daga sama yake zuwa. Kaga baka da wani wayo, in Allah ya riƙe kayansa shikenan. Wa ma tu'adun, haka abun da aka muku alƙawari shi ma a sama din yake, na aljanna. Sakamako aljanna a sama take. Ba nan aljanna take ba, a sama take. Fa wa rabbis sama'i wal ard, Allah ya ce ina rantsuwa da ubangijin sammai da ubangijin ƙasai, innahu lahaqqun. Wannan alƙawarin da ake muku, wannan maganan sakamako da ake yi, wannan Qur'anin gaskiya ne. Mithla ma annakum tantiqun, kamar yadda kake buɗe baki kai magana, to haka wannan abun zai faru kuma gaskiya ne, ba ƙarya ba ne. So ka gaskata shine kawai zaman lafiyanka. Kana kuma duba abubuwan da suke kewaye da kai na ikon Allah da suke faruwa, su ma su zamo maka darasi. Ruwan sama gashi nan yana saukowa, bayan ruwa ya ɗauke sai Allah yana sauko da raɓa. Amfani yana buƙatar sa, da wannan raɓar amfani yake ƙosawa ya nuna. Da sanyi da yake kaɗawa sai dawa ta nuna. Dan sanyi ya kaɗo, akwai iskar da take kaɗawa, da shine zai sa a samu iska ita take barbarawa. Amfani yana buƙatar hasken rana, yana buƙatar hasken wata. Hasken wata yana amfani, ka je ka ji a amfanin da kake yi. Duk ba a ina suke, ba a sama ba. Rana da ruwa da komai duk daga sama Allah yake hasko mana dan ka ci abinci, amma ba ka ci ka kwanta ba, ka ci abinci ka bauta wa Allah. Allah ya samar da wannan ne duka mata'an lakum wa li'an'amikum, da mu da dabbobinmu, abinci na ɗan adam da na dabbobi. Gashi nan kyauta Allah yake ta fito da ciyawa. Amma da ka je ka tambayi buhun dusa mana nawa ne, tunda kamfani ne suke yi, kuma su ma da kayan Allah ake haɗawa a yi. Dusar ba ta gero ba ce, ko ta dawa, ko ta alkama, ko ta kaza. Buhu ɗaya ka ji naira 20,000. Amma ya Allah ya fito da ciyayi waɗanda dabbobinku za su ci, nau'i daban-daban. Da wanda zai ajiyu da wanda za a ci a lokacin. To arzikin ɗan adam ya ce ai kai kiwo kake ba noma ba, kai ma sai an samu ruwan tukun kiwon naka yayu. Kai ma da baka noman ai kana cin abinci. Duk abin da ɗan adam yake ci kuma yana da alaka da ruwan sama. So wannan shi ma aya ce ta Allah da ya kamata mutum ya lura da shi, ya yi hankali, ya shiga taitayinsa. Insha Allah gobe za mu buɗe wuta mu ta fara fara fara, tunda jibi za mu rufe, za mu ɗauko, za mu ji labarin Annabi Ibrahim, wadda kuma akwai abubuwan darasi da ya kamata ka koya. Ana baka labarin annabawa ne saboda laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Mutanen kirki yana cikin abin da Qur'ani yake mai da hankali, ya baka labarin mutanen kirki. Ba ka ji ka ce tab masha Allah, ba Iliya dan mai ƙarfi ba ne. Kawai shafa labari shuri, ta karanta labarai kawai na raha. Ana baka labarai ne na manyan mutane saboda kai koyi da su. Ba za mu iya irin nasu ba, amma mu yi koyi da su. Za ka ji Annabi Ibrahim labarinsa da bakin da ya yi na mala'iku, za ka ji abubuwan da suka faru, za ka ji kyautan da Allah ya masa alal kibari, bayan ya tsufa ya fidda rai daga samun ɗa, Allah ya masa kyauta na samun ɗa. Kar ka cire tsammani cewa kai kan yanzu ba za ka samu abin da kake nema ba, ka nema baka samu ba. Allah yana iya maka kyauta. Kai ne kake ganin lokaci ya wuce da zaka samu. Yanzu wani nan bai taɓa zuwa maka ba, yana ganin ko bashi da tsammani. In Allah ya so ka je, zaka je. Kai ta roƙon Allah, kai ta addu'a. Kana neman buƙatar ka kuma zaka gani Allah yana iya amsa maka addu'arka a lokacin da ya ga dama. So za mu ji Annabi Ibrahim, irin labarin da aka bamu a kansa a wannan surar, wadda akwai darussa masu yawa a ciki. Bayan shi za mu ji labarin Annabi Musa, wa fi Musa, sannan za mu ji wa fi Adin, wa fi Samuda. Za mu ji duk a taƙaice insha Allah. Duk za mu karanta labarin waɗannan, mu ji bayan mutanen kirki da aka bada labari, an baka labarin mutanen banza, wasu al'ummomi da suka kangare wa Allah da kuma yadda sakamakon su ya kasance. To kaga ka zauna kai kuma ka duba ina ya kamata ka bi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Na'am. Na'am.